Wannan rayuwar tamu ta yanzu, ita Malam Bahaushe yake ciki, ko a da can baya an yi wani lokacin da kusan wannan abun bai isa ya kawo tangarɗa a gidan aure ba da su?
Wato kamar da na gaya maka, tunda nazari na ce maka ina yi akan addini da al'ada da sauransu.
Da al'ada, ƙwarai, na'am.
Da na zo nan babin na duba rayuwar Bahaushe shekara 50 zuwa 60 da suka wuce har zuwa 100 da suka wuce.
Mm. Mm.
Bahaushe na da wani tsarin tattalin arziki wanda ya sha bamban da wanda muke rayuwa a cikin su yanzu.
Mhm.
Shekaru 50 da suka wuce zuwa 60, ban kai wannan shekarun ba, amma dai na riski wani abu mai kama da wannan shekara 40, 30 da suka wuce baya a ƙauyen mu ina gani zaka je ka tarar cewa mu al'umma ce wacce take da tsarin tattalin arziki wanda is well defined, wato an fassara shi, kowa ya san yadda yake.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shine noma ake yi. Za ku zo ka tarar da rumbu a gidan mutane.
Mm. Ƙwarai.
Wannan rumbun ana sa abinci da za a ci na shekara guda a ciki.
Tabbas, ƙwarai.
Sannan ɗan abin da ya samu kuma za a siyar ko a irin nema trade by barter ɗin nan, a ɗan bayan in baka ɗin nan da wasu buƙatu da ake yi.
Mm. Ɗan kayan miya, ɗan kaza, okay, eh, na'am. Mm.
Amma yana da wahala a ƙasar Hausa wancan lokacin ka ji ana rigima da mai gida wajen abinci.
Ƙwarai, tabbas. Mm.
An tanadi abin da za a ci.
Mm.
Sannan kuma wani abu da muke da shi da a ƙasar Hausa wanda yanzu ba mu da shi, musamman a cikin duniyar 'yan boko, ma'aikatan gwamnati.
Mm. Na'am.
Ina buga misali, nakan ce da sannan tashi a ƙauyen mu zaka ji kusan kowane gida akwai wata mace mai wani suna, ko dai Hajiya Lami mai kuli-kuli, ko wance mai waina, ko wance mai daddawa, wance mai haka.
Mm. Mm. Wancan mai waina, ƙwarai, tabbas. Mm.
Bani misali kace wani gidan zaka suna saka abin tabarmin kaba wasu.
Tabarman kaba da sauran igiya.
Sannan na tashi na tarar da tsofaffi masu irin kaɗin zare ɗin nan.
Mm, ƙwarai, na'am, na auduga.
Za ga mata a cikin gidaje ba kawai zama suke ci ma zaune ba.
Mm.
Sannan akwai bambanci tsakanin irin wannan matan masu wannan ƙoƙarin da mace kawai wacce ci ma zaune ce, irin matan mu ne yanzu tana auren babban ma'aikacin gwamnati, ba ruwanta, kawai a kawo kuɗi ta kashe.
Mhm. Mm. Mm.
Babban ɗan kasuwa da ko cikin birnin Kano a shekarun baya kusan kowace mace zaka samu tana ɗan sana'a da take yi.
Mm. Mm. Mm.
Da tattalin arzikin ƙasar Hausa haka yake. Maza sukan fita su irin aikace aikacen da suke yi, mata zaka iske su a cikin gidaje suna da sana'a wadda suke yi, wadda take taimaka musu wajen tabbatar da daidaituwar wato tattalin arzikin gidan da kuma taimaka wajen tattalin abin da aka samu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Kuma malam, akwai sana'o'in da Allah ya albarkaci mu, ɗauki irin hula, musamman irin ta kanka da ake yi a gabas, kaga ai ba ƙaramar hula ba ce misali.
Mutanen Maiduguri kenan. Kuwa eh,
To kuma za ka ga mu'uzamin maɗinkan akwai mata da dai sauransu.
mata ne suke yi.
Eh, su suke, har ma akwai waɗanda ma su suka ciro su designing ɗin.
To wani abu da zai baka sha'awa shine bambanci kamar da muke magana ta fuskar wajen ma hatta tattalin da muke magana.
Su ma aka musamman suna Mhm, mhm.
Mace kamar da magana ƙashin baya ce ta gida.
Mm. Mm.
Yawanci gidajen da ke gani ana rushe dukiya, ana rushe kuɗaɗe da sauransu, ko dai macen ce mata ce sababi, ko kuma ita ce ta ƙi ta taimaka wa mai gidan wajen ya samu control wajen kashe abin nan.
Mm.
Don kana kashe kuɗi da yawa matarka, inda wani abokin zai Malam Umar, kana yawan kashe kuɗi da yawa, sai ka ce wannan ba raina mu yake ba.
Mm. Mm.
Amma sai ka shiga gida kana ta hidima, matar da kyau hidima ce. In habibi take ce maka ko sweetheart ne ko wane ne wani har ko hayati ko wane ne ko guna Laraba, in ce maka kana ƙoƙari amma kuɗin nan kana kashewa da yawa, me zai hana ayi kaza ayi kaza kaza, sai ka fi natsuwa.
Mm. Ko sweetheart ko mine ko kaza na. Mm, na'am. Allah ya taimaki malam. Gaskiya ne sosai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.